With regards to Kano, I have directed the enforcement of a total lockdown for a period of 2 weeks effective immediately. The federal government shall deploy all the necessary human, material and technical resources to support the state in controlling and containing the pandemic and preventing the risk of further spread to neighboring states. I wish to once again commend
Muna kwana muna tashi da tunaninku da halin da kuke ciki da halin da ƙasa ke ciki, kuma ba za mu ci amanar ku ba, kuma da saninmu ba za a ci amanar ku ba.
Buhari ti sọ̀rọ̀ àti gbọ́. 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 Ó tún yá ṣe bàbá ṣe Buhari.
The fact is, Mr. President, this is one of the worst crimes ever committed in the Federal Republic of Nigeria. A man single-handedly mismanaged over 100 billion in a nation where we have thousands, hundreds of thousands of graduates roaming the streets. A man mismanaged 100 billion. The same man is cruising on the street of Abuja with bulletproof cars. What is the future of Nigerian nation?
Sai Allah ya tsayar da kowa, shugaban kasa sai Allah ya tsayar da kai. Ya aka yi kashi lokacin da baka samu mulkin ba, kana ta fama ba ne ba, ana ta addu'a Allah ya baka ba, to ya aka yi ko mutane ke shan wahala? Ya aka yi ake kwana yunwa? Ya aka yi ake sace mutane? Ina idanuwan gwamnati? Ina fushin gwamnati? Ina ƙarfin gwamnati? Ina makaman gwamnati? Ina ma'aikatan gwamnati? Har komai yake yiwuwa? Wallahi sai ka yi bayani. Ba abin da zai.